Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Raina Fansa kashi na huɗu. Zinat matsawa ta yi ta saka hannu tana goge wa Umma hawaye. Umma, insha Allahu nan gaba sai kin yi alfahari da ni, ni kaɗai na san irin tanadin da na yi wa rayuwata. Umma, dan Allah ki bar kuka. Ta rungume ta. Ita ma Nabiha matsowa ta yi ta rungume Umma tare da fashewa da kuka. Na amince, ta furta tana lumshe manyan oily eyes ɗinta tare da buɗewa ta dire a kan Z square. Murmushi Zubi ta yi wanda dukkansu babu wanda zai iya gano ma'anarsa kafin ta ce, ina dai fatan ba tilasta miki aka yi ba. Ni ba na son dogon magana, kawai na amince ya sama mana inda za mu haɗu. Dan na faɗa wa Umma yau zan yini a gidan su Zara. Mamanta ba ta da lafiya. Murmushi Zahida ta yi tare da faɗin Dr. Abdul riƙaƙƙen namiji ne kuma yana da ‘'yan canji fa. Ita ma murmushi ta yi tare da faɗin baya cikin mazan da nake burin na yi rayuwa da su. Murmushi Zahida ta yi tare da cewa Zinat, ba sai wanda za ki aura ne kaɗai za ki iya soyayya da shi. Ya kamata ki gane illar abin da kike yi. Idan har kina son ki zama abin da kike son zama, to dole sai kin biye wa kowane namiji har Allah ya sa ki samu daidai da naki. Kin san me? Saboda ba ki kula kowa shi yasa fa har yanzu kike fama. Ba kowace matsalar ki kike iya magancewa kanki ba. Amma da a ce za ki samu ki fara wannan harkar, wallahi da tuni kin mayar da ƙannenki makaranta, kin kuma ba mahaifiyarki babban jari. Yanzu wace mace ce take da budurci? Ke baki san kai ya waye ba? Ai na faɗa miki sai za ki yi aure ake nemo kayan matsi a sha. Ta yadda duk maitar namiji ba zai taɓa gane kin yi tarayya da wasu mazan ba. Haka dai suka yi ta mata labarin bogi suna zuga ta. Ta riƙa hango irin rayuwar da ke kwaɗayi a gaba, don haka ta yi na'am da abin da suke so. Bayan wata ɗaya, Zinat ta riga ta gama gogewa a harkar karuwancin gida. Domin sun ɗinke tare da Dr. Abdul. Duk lokacin da take jin sha'awa sai ta neme shi, shi kuma ya kama masu hotel su sheƙe ayarsu. Duk wannan baɗaɗalar da badakalar ummanta ba ta taɓa sani ba, ba kuma ta nuna mata wani alamu da za ta gane ba. Daman shi baba ba damuwa ya yi da lamarinsu ba. Duniya sabuwa ta buɗe wa Zinat saboda dama tun fil azal ita mace ce mai tsananin sha'awa. Shi ya sa ma daga lokacin da Dr. Abdul ya kwanta da ita sai kuma ta haɗu da ciwon mara. Don ranar da ciwo ta kwana, shi ya sa ta ci gaba da ba da kai bori yana hawa. Ɓangaren Ashraf kuwa yaudarar shi take sosai tana ƙara cusa masa ƙaunarta. Yayin da suke zuga ta tare da shirya masa makirci. Ta shiga group na manyan mata 'yan duniya ta yadda idan bata samu biyan buƙatar fita ba a nan take samu, domin ana maganganu na batsa da kuma videos da hotuna da ake turawa. Hakan ya saka Zinat wayarta ta zamana tana hannunta kuma ta daina faɗa wa kowa pin ɗinta gudun kar ƙannenta su ɗauka su gane mata asirinta. Takan kwana a gurin namiji har kwana 3, musamman idan ta san za ta samu ɗan abin duniya. Sai dai alƙawari ta ɗaukar wa kanta ba za ta auri namijin da ya sadu da ita ba, domin tana gudun wulaƙanci da kuma zargi a gaba. A haka ita kamilin namiji take nema ta aura. Tana zaune da handout a hannu ta ji an fuzge. Ta ɗago kai a fusace, ganin Zubi ce ya saka ta yi dariya. Kun shigo kenan. Zama ta yi tare da faɗin eh mun shigo mun ga park. Ke dai kina son karatu, to ba dole ba in so. Zubi, karatun nan fa shine mutunci na. Yanzu dai ba wannan ba, kin san me? Sai kin faɗa. Yau ne fa, yau me? Za a ragargaji ɗan banza, cewar Zahida da a lokacin ta ƙaraso gurin. Ni fa ban fahimta ba, waye za a ragargaza? Ashraf, Zubi ta faɗa a hankali. Ki ce zan rabu da ƙwallon mangwaro in huta da ƙuda, cewar Zinat tana murmusa leɓɓanta. Kina ji, daga yau za ki faɗa masa ba ki son shi, ba ki ƙaunar shi. Na san in har son gaskiya yake maki zai ta bibiyan ki tunda na ga ya zama jelarki. Sati ɗaya bayan nan sai next target ya biyo baya. Alright, yau zan rama abubuwan da ya yi min. Ya riƙa dizga ni a lokacin da na fara zuwa gurin shi. Ai wallahi har yau abin yana ci na. Kin ga sai ki rama yau kenan. Ai kam dai ina Zara? Bata ƙaraso ba. Yauwa, ni kam Abdul ya ce min yanzu baki wani kula shi sosai. Na samu wanda suka fi shi ne. Hannu Zibi Da Zahida suka tafa tare da faɗin, "Ka ji shegiya, ashe ke ma kin shigo hannu." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Bayan kwana 3, tsaki ta ja lokacin ta ga tahowarsa. Zara ta kalli inda Ashraf yake, sannan ta kalli Zinat. "Dan Allah ki daina wulaƙanta bawan Allah nan." Har Zinat za ta yi magana sai kuma ya ƙaraso. "Ina ta kiran namba ɗinki ba ki ɗaga ba, ba ni da lokacin ne." Ta furta gami da miƙewa za ta wuce ya riƙe mayafinta. Tana juyowa ta wanke shi da lafiyayyen mari. Zara buɗe baki ta yi cike da mamaki. Duk mutanen da ke tsaye gaban hall ɗin juyowa suka yi ana ta kallon abin da ke faruwa. Wasu har sun fara dariya suna magana. "Kada ka kuskura ka ƙara ƙoƙarin taɓa min gyale." Ta nuna shi da yatsa. "Na faɗa maka ba na son ka, ko ana so dole?" "Ba a so dole, kai wani irin maye ne?" "Zinat, idan har ƙawayenki ne ke zuga ki akan abin da kike min, to wallahi ba su miki adalci ba." "Adalci? Kai ka san meye adalci ma?" Ta ɗauki jakarta ta bar gurin. Har ya juya ya fara tafiya Zara ta yi saurin ƙarasa gaban shi. "Ashraf," ta furta. Juyowa ya kalle ta. "Ka yi haƙuri don Allah, ban san me ya kawo hakan ba. Amma tabbas Zinat tana son ka. Akwai dai dalilin da ya saka hakan ke faruwa, amma hannu ya ɗaga mata bai kuma cewa komai ba ya wuce. Da sauri ita kuma ta koma cikin hall ɗin. "Gaskiya abin da kike baya dacewa Zinat. Idan ba ki son shi, ai sai ki tsaya iya haka, ba sai kin diska shi ba." "To wai ke ya kike so na yi ne? Na tsani Ashraf, ji nake kamar na yanka shi. Wallahi bana ƙaunar shi ko kaɗan." "To amma kin san da haka kika yadda aka shirya plan ɗin?" "Ai daman ba a shirya plan ba dan na so shi da gaske. Kuma ni daman ban taɓa son shi ba." "Gaskiya wannan ba adalci ba ne ba. Sam ban goyi bayan haka ba." "Ai ni kike faɗa haka, in kin isa ki faɗa Zubi mana." Bata ce komai ba, kawai ta zauna ta fara danna waya. Gaskiya na yarda Ashraf yana so na. Ku duba irin wulaƙancin da na yi masa, amma kuma ina kiransa a gigice ya ce mini gashi nan. Dariya Zahida ta yi tare da faɗin, bai san tarko aka masa ba. Yanzu dai yana zuwa ki fara nishi ɗai-ɗai, sai kuma ki miƙe ki rungume shi kina kuka. Daga nan ki suman ƙarya. Waya tana ɗaukar komai. Ai za mu saka shi a kwalba, cewar Zubi. Amma kuma sunana zai ɓaci fa, tunda ai ba fuskar shi kaɗai za ta fito ba har da tawa. Ga saitin da na ajiye wayar, kar ki yadda ki kalli gurin. Zai gane kuren shi. To ni dai a yi a gama abin nan. Next month za mu fara exams fa. Ya kamata na san abin yi saboda karatu ban san na zama busy, ban san na zama busy sosai. Kar ki damu, duk course ɗin da kika kakare ba ki da matsala. Director na faculty ɗinmu ya ce kin masa yana son ki, ina son haɗa ku da shi. Aure na zai yi? Gaskiya sai dai bariki da aka saba. Shiru ta yi, jikinta ya yi sanyi. Zinat, kina son aure? Murmushi kawai ta yi, suka ci gaba da nuna mata yadda za ta yi idan Ashraf ya zo. Bayan wasu mintuna, tana kwance a tsakar ɗakin ya shigo. Ganinta a ƙasa wanwar ga jini ta hancinta ya saka shi saurin zuwa gabanta ya tsugunna. Hannu ta miƙa masa kamar ba zai riƙe ba, sai kuma ya riƙo ta. Tana tasowa ta yi saurin rungume shi, sai kuma ta ɗan ɗauke numfashi. Ɗan jijjiga ta yi ya kasa ɗago ta, sai kuma daga baya sannan ya ɗago yana kallon ta. "Zinat, Zinat," shi ne abin da kawai yake nanatawa. Cikin tashin hankali ya saɓe ta, sai kuma ta buɗe ido ta fara tari. A ɗan juye take kallon shi. "Ruwa," shi ne abin ta faɗa. Shi kuma ganin ruwan a kan mirror ya saka shi ya yi saurin mayar da ita kan gado. A hankali ya kwantar, yana ƙoƙarin tashi ta janyo shi gaba ɗaya ya faɗa kanta. "Subhanallahi," ya faɗa tare da ɗauko ruwan ya bata, ita kuma ta sha tana sauke ajiyar zuciya kamar gaske. "Zinat, waye shi?" "Ya gudu. Mu je asibiti." Kai ta girgiza sannan ta ce, "Ba na so kowa ya san abin da ya faru. Za a iya ɓata min suna, sannan su Umma ma ba za su fahimce ni ba." "Amma me ya kawo ki hotel, Zinat?" "Cewa aka yi in zo, ga Zubi nan suna faɗa da wani saurayi." Ta furta tana tsiyayar da hawaye kamar gaske. Yanzu haka ma da ita aka haɗa baki don a ruguza rayuwarki. Zinat, don Allah ki rabu da ƙawayen nan naki. Wallahi babu alkhairi zaman ki da su. Kai kawai ta gyaɗa alamar ta. Washegari, wani rantsatsen lace ta saka wanda aka mata ɗinkin wrapper gown.
Ta yi kyau ta kuma kama jikinta. Haka ya saka shape ɗin jikinta da kuma kyawun surarta ya bayyana. Lace ɗin purple ne, light and dark. Hakan ya saka ta saka gyale purple tare da wani dogon takalmi. Glass ta saka a saman goshi, sannan ta fito tsakar gida. Wow, yayata ta fita kowa. Shine abin da Nabiha ta faɗa lokacin tana tattara bokitan da aka dama koko. Murmushi kawai Zinat ta yi tare da samun kujera ta zauna. Tana faɗin, ke dai bari, ni wallahi na gaji da kullum sai an zo an ɗauke ni. Ya kamata ma mutum ya sayi mota. Da kuɗin motar ai gara ki bayar mai jarin wani abu ko mun samu rayuwar mu ta yi kyau. Ɗan taɓe baki ta yi sannan ta ce, har yanzu Umma bata dawo ba? Wallahi kuwa, ni dai ƙilan sai dai a ce mata na tafi school, dan gaskiya ba zan iya jira ba. Wai Adda Zinat, daman duk wannan adon makaranta zaki je? Eh mana. To ai ni wallahi na ɗauka wani taro ne na biki zaki je. Baƙauyiya. Gaba ɗaya suka yi dariya. Zubi bata shigo gidan ba, dan dama ba al'adar ta bace shiga gidansu, sai dai idan ta kama. Sai dai tana jin hon ta tashi ta fita. Ya dai, na san zuwa yanzu labari ya karaɗe makaranta. Mun yi waya da Zubi, ta ce za ta zo ɗauka ta, kuma sai na ganki. Zahida ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, akwai matsala fa. Matsala? Ba dai fuskata ta fito a wannan bidiyon ba. In wannan ne, ai da sauƙi Zinat. Zahida ta faɗa kamar za ta yi kuka. Me yake faruwa ki sanar da ni? Ina tunanin Ashraf aljani ne. What? Ta furta cikin tashin hankali. Mun shiga uku Zinat, duba ki gani. Karɓar wayar ta yi jikinta na rawa ta fara kallon bidiyo ɗin. Gaba ɗaya babu shi sai Zinat ɗin. Ita kaɗai take ta abubuwa da ta yi. Amma me yasa ba ku sanar min ba tun a jiya? To ina muke da natsuwar nan? Kin san muna sauke ki sai muka wuce restaurant. To bayan mun ci abinci sai muka buɗa don mu kalla. Shi ne muka ga haka. Dukkanmu jiki a saɓule muka koma gida. Amma kuma tun a jiyan ba na samun Zubi a waya. Sai yau da safe ake faɗa min ai a asibiti ma ta kwana. Rai ya yi halinsa. Mi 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 kamar ya rai ya yi halinsa? Hannu ta saka ta goge hawaye tare da faɗin, Zubi ta rasu. Jiya ta fara ciwon ciki aka ɗauke ta zuwa asibiti, kafin kuwa a je har ta rasu. Ta ƙarasa magana da kuka. Idan Zubi ta rasu jiya, waye muka yi waya da shi yau? Kallon juna suka yi a tsorace, a lokacin kuma kira ya shigo mata. Gabanta ne ya faɗi, duk da baƙuwar namba ce, amma hakan ya razana ta. Da ƙyar ta samu ta ɗauka, amma a sanyaye jikinta ta kara a kunne ba ta yi magana ba. Ha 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 ha. Wata mahaukaciyar dariya ce ta sauka a dodon kunnenta, hakan ya saka ta sauke wayar tare da kallon Zahida, sai kuma ta mayar da wayar kunnenta. Zinat, ni za ku yi wa tarko? Ni za ku cuta? Bata jira me zai ce ba ta kashe wayar. Shi ne, ta furta tare da fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta cikin tashin hankali. Jikin Zahida gaba ɗaya shaking yake. Ta kasa cewa komai saboda tsananin tashin hankali da firgici da suke shiga. Shigowar saƙo ne ya saka ta ƙara kaɗuwa, hanjin cikinsu ya kaɗa. Hannu na karkarwa ta ɗaga ta duba. Ba za ki tsere min ba Zinat. Kin jawo ni rayuwarki don kawai ku muzanta ni. Ina karatuna cikin rufin asiri ba tare da kowa ya san ni waye ba. Amma kuma sai kuka faɗo min cikin rayuwa ba tare da kun san ni waye ba. To ke kika fara wasan, ni kuma ni ne zan ƙarasa miki. Saƙon ya shigo amma kuma babu number, kuma babu alamun inda aka ce unknown ko private. Gurin dai a shafe babu komai. Kuka sosai suka sha kafin Zinat ta koma gida ta ɗauki hijab suka tafi gidan makoki, abin tamkar a mafarki, wai babu Zubi a raye. Sati 2 da rasuwar Zubi ita ma Zahida ta rasu. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga hankalin Zinat ya yi ba. Sai dai ita mutuwar Zahida ba irin ta Zubi ba ce, don ita ta yi zazzaɓi ne na dare ɗaya. Hakan ya saka Zinat a kokwanto da kuma tashin hankali ita da Zara, domin a cikinsu an rasa wanda zai fito ya faɗa mutane gaskiyar abin da yake faruwa. Sai dai ita Zara kullum tunaninta ita ce wadda zai kashe a gaba. Zinat gaba ɗaya ta zuge ta fita hayyacinta, kasancewar kusan kullum Ashraf sai ya bayyana mata kanshi a zahiri ko a mafarki. Sai dai ko a zahiri ita kaɗai take iya ganinsa. Hakan ne ya saka take ta Shiga tashin hankali, don kusan kullum da zazzaɓi take kwana ta kuma tashi. Yau tsawon sati 2 da rasuwar Zahida, shine kuma ranar da ta ƙara yin wannan mummunan mafarkin. Ci gaban labarin Zinat. Zinat, waye Ashraf kuma meye haɗin ki da shi da har zai hana ki karatu? Shiru tai na wasu lokutan kafin ta ce, Umma, a yanzu ni kaina na fara tausayin mu. Umma, kin yi faɗi tashi a kanmu, ga kuma karatun nawa har yayi nisa, yanzu haka jibi za a fara jarabawa. Umma, ba ni da ƙarfin gwiwar zuwa. Kuka sosai ta saki, daga Nabiha har Umma rarrashi suka fara yi, kafin wani lokacin kuwa jikinta tuni ya ƙara rikicewa. Ganin dai ga dare yayi ga kuma jikin Zinat ya ƙara zafi, ya saka haka nan ta ɗauke ta suka tafi asibiti don a duba lafiyarta. Sai dai kai tsaye ma gado aka bata saboda yanda jininta ya hau lokaci guda. Ashraf, ka yi haƙuri, na tuba don Allah. Shine abin da take yawan sambatu da shi. Kwananta 5 a asibiti aka sallamo ta. Tana kwance a kan tabarma a tsakar gidan, Yusuf ɗan autansu da bai wuce kimanin shekaru 12 a duniya ba ya shigo. Adda Zina? Daman shi haka yake ce mata Zina. Kin yi baƙi. Baƙi kuma su waye? Ta furta a sanyaye. Mustapha ne suka zo dubiya. Nabihar ta fito daga ɗaki ta kalli Zinat sannan ta kalli Yusuf. Bari na je na shigo da su. Ta faɗa tana jan hijabi akan igiya sannan ta fita. Zinatu kallon su kawai take lokacin da suka shigo, don ba ta taɓa tunanin za ta ƙara ganin shi ba a yadda ta wulaƙanta shi. Sai ga shi masu kuɗin da suke iskanci da ita babu wanda ya zo dubiya, ko ma ya kira ta a waya ya duba ta, ko kuma saƙon abin da za ta sayi wani abin. Duk wanda ya kira da zummar yana so su haɗu a shana, idan ta ce ba ta da lafiya shikenan ba zai sake kira ba. Nabiha da sauri ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu sannan ta kalle su ta ce, ku zauna, bari na kira Umma. Suna zama ya kalle ta, ya jikin naki? Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin ma a cikin zuciyarta ta furta, saboda ta kasa ma ɗago kai ta kalle su. Ba su daɗe ba, don Umma na fitowa suka gaisa, sannan abokinsa Bashir shine ya bayar da ledar da suka riƙo. Godiya Nabiha ta yi, Umma ce ma ta ce ai da ba su kawo komai ba, zuwan ma da suka yi sun ji daɗin hakan. 7:30 na dare. A hankali take cin tuwon dawan da aka yi da ɗanyen miyar kuɓewa. Umma, ina tunanin gobe na shiga makaranta, tunda jarabawa ɗaya aka yi. Na san ita kaɗai ce zan iya samun carry over. Idan Allah ya taimake ni za su yi min make up. Cikin nutsuwa Umma ke kallon ta har ta gama magana kafin ta ce, ba matsala, za ki iya? Umma, wannan karatun shi ne kawai madogarar mu. Zan iya, ai daman na yi karatu. Kuma ma ina da saurin fahimta ko a aji. To shi kenan, Allah ya ba da sa'a ya kuma ƙara miki lafiya. Amin Umma, ta furta tana ɗan murmushi. Tunda ta shiga take laluben hanyar da Zara za ta ɓullo, don sam ba ta zo ta duba ta ba. Sai dai abin mamaki aka sanar mata ai Zara ma ba da ita aka fara jarabawar ba. A nan ake sanar da ita ba ta da lafiya. Duk jikinta ya yi sanyi, wanda take mutunci da su suka duba ta, yayin da wasu sai dai ta ga suna ƙusƙus, wanda ta yi imani gulmar ta suke, don ita kanta ta san ta yi muguwar rama, idanunta sun yi zuru-zuru. Tana dai zaune tana ɗan duba handout aka shigo masu. Don haka kowa ya fitar da kayan karatun zuwa gaban board, sannan suka zazzauna. An raba booklet da question paper, don tuni ta fara amsawa kasancewar kusan duk abin da aka tambaya ta sani. Zinat ta ji an kira sunanta a hankali, ta ɗago ta dubi side ɗinta wanda shi ke mata magana, don ta yi tunanin ko zai tambaye ta wani question ɗin ne. Kawai sai ganin Ashraf ta yi yana mata murmushi. Muskutawa ta yi da sauri har sai ta tuntsura ta faɗi ƙasa. Sai 'yan ajin suka hau mata dariya. Lafiyarki kuwa? Invigilator ɗin ya faɗa lokacin da ya ƙaraso gabanta, ita kuma har ta miƙe tsaye. Kallon shi ta yi sannan ta kalli na gefen nata, ta ga yana dariya amma kuma ba Ashraf ba ne. Nothing, shine abin da ta furta tare da zama. Tsayawa kanta invigilator ɗin ya yi don ya ga ta ci gaba da rubutunta lafiya. Da ya ga ta ci gaba kuma sai ya matsa. Zinat, wai kina nufin zan bar ki ki zana jarabawar nan bayan ni kin hana ni karatu? Da sauri ta ɗago ta sake kallon na gefenta Wanda ta ga ya rikiɗe ya koma Ashraf, fuskar nan sam babu annuri. A kan son da nake miki sai da na ɓata da kowa na ahalina. Sai kuma yanzu ki ce za ki samu zaman lafiya, dole ki ci gaba da soyayya da ni. Ba zai yiwu ba, shine abin da ta furta da ƙarfi. Duk aka juyo ana kallon ta. Invigilator yana zuwa ya kai hannu kan takardarta ya ɗauka. Ta ƙura masa ramammun idanunta. Mene ba zai yiwu ba? Kafin ma ta yi magana ta ji muryar Ashraf na faɗin, bayan na gama da Zara sai kuma in koma kan ahalinki. Sai na kashe kowa naki Zinat. Miƙewa ta cakumo wuyan wannan na gefen nata da bai san me ke faruwa ba. Sai dai mai mutuwar kasko. Na rantse ba zan taɓa bari ka kashe ahalina ba. Ganin haka ya saka aka fara ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikinsa don ta cakumi rigar shi sosai tana ta sambatu da maganganu. A haka aka fitar da ita waje. Tana fita kuma sai hawaye don a lokacin ne hankalinta ya dawo jikinta. Ku kai ta clinic. Jin haka ya saka ta kalli invigilator ɗin, lafiya ta ƙalau wallahi. Ki yi haƙuri, za ki zana jarabawarki daga baya, amma lafiya ai ta fi komai. Shikenan zan tafi gida, ta furta tana hawaye. Ɗaya daga cikin invigilators ɗin ne ya ɗauke ta a mota har gida. Sai dai suna sauka ta hango Ashraf ɗin a jikin bishiyar da ke ƙofar gidansu yana mata dariya. Dutse ta ɗauka ta saita kuwa don tana wullawa ya dira goshin saurayin. Na rantse da Allah ba zan bar ka ba Ashraf. Mutane da sauri suka ƙaraso gurin saurayin da jini ya ɓallewa a goshi. Wasu kuma suka yi kanta za su buga, sai lecturer ɗin ne ya ba su haƙuri tare da sanar da su ba ta da lafiya, tana da matsalar ƙwaƙwalwa. Kuka sosai ta saki ganin an ɗago da saurayin. Ta gane yaron maƙocinsu ne, abokin Osama ƙaninta da yake bi mata, shi ta yi wa rotse. Suna zaune a tsakar gidan ba ta cewa komai sai kuka a lokacin da ta ji malamin na faɗa ya kamata su kai ta a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. Sai na mayar da ke cikakkiyar mahaukaciya mai tumɓili. Ɗagowa ta yi da sauri ta hango shi jingine da katangar banɗaki. Ai kuwa ta zabura ta miƙe da sauri. Nabiha ce ta tashi ta riƙo ta. Sakarni, wallahi ni ce ajalin Ashraf. Umma kuka ta fashe da shi. Daman kwanakin na ji tana ta yin surutai. Ban san abin ya kai haka ba. Zinat kallon ta yi tare da faɗin, Umma lafiya ta ƙalau wallahi da hankali na. Mun sani amma ki zauna, cewar Nabiha. Bayan wasu awowi, Umma daga ɗakin nasu ta fito, a lokacin kuma Nabiha ta fito daga banɗaki da buta. Lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Ina kuma kallon mamaki Nabiha ta bi Umma da shi kafin ta ce, ba ta ɗakin? Idan tana nan ai ba zan tambaye ki ba. Yanzu na bar ta a kwance fa, to ina za ta je? Ɓangaren Zinat kuwa tafiya kawai take, inda take jin sautin kiran da Ashraf yake mata. Bata ankara ba ta ganta a wani daji. Tsayawa ta yi lokacin da ta ga hayaƙi yana doso inda take, kuma ta daina jin sautin muryar Ashraf. Hayaƙin na ƙarasawa inda take ya fara matsar da ita baya. Hankalinta sai a lokacin ya fara tashi, a lokacin da ta ji an ɗaga ta, ita ba a sama ba, ita ba a ƙasa ba. Masu saurare, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.